إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da dawowa a wannan mako, ranar Juma'a, 17 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1446 bayan hijirar fiyayyar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Yau za mu yi magana ne game da amana. Riƙon amana, za mu yi magana ne game da riƙon amana. Amana ɗabi'a ce mai girman gaske da ni'ima wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya wadda ba ta yiwuwa sai da al'umma. Misali game da shugaba, baya wajaba sai da shugaba. Misali a baka shugabanci, to sai da amana. Malami a wajen karantarwa sai da riƙon amana. Liman a wajen masallaci sai da riƙon amana. Ɗan kasuwa a wajen kasuwancin shi, shi ma sai da riƙon amana. Ma'aikaci a wajen aikinsa sai da riƙon amana, da dai sauransu. Menene amana a shari'ance? Amana a dunƙule tana nufin mutum ya kiyaye haƙƙoƙinsa, kiyaye haƙƙoƙin Allahu Subhanahu wa Ta'ala wajen bayar da farillai da sunnoni, da kuma kiyaye haƙƙoƙin ɗan adam ta yadda ba zai yi kwaɗayin tozarci ba ko wani al'amari. Menene hukuncin amana a Musulunci? Na farko, asali a shari'ance shine mustahabbi mutum ya karɓi ajiya wata dukiya wanda ya san ba zai cutar da wannan dukiyan ba ko ba zai lalatar da ita ba. Na biyu, wajibi ne akan mutum in dai ya san yana da ƙarfin riƙe wannan dukiyan, to ya riƙe wannan dukiyan ta yadda ba zai salwantar da ita ba. Na uku, wajibi ne akan mutum idan mutum ya san ba zai iya riƙe wannan amanan ba, haramun ne a gurinsa kar da ya ansa wannan dukiyan. Saboda idan mutum ya san ba zai riƙe amana ba, to bai kamata a ce ya ansa wannan dukiyar ba. Kwaɗaitarwa akan riƙon amana. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Suratun Nisa'i, aya ta 58, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana umartan ku da bayar da amanoni ga masu ita, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, to lallai ku yi hukunci da adalci. Madalla da abin da Allah ya yi muku wa'azi da shi. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki mai ji ne kuma yana gani. Sannan a cikin Suratul Ahzab, aya ta 72, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, mu mun bijiro da amanoni akan sammai da ƙasai. Mu mun bijiro da amanoni akan sammai da ƙasai da duwatsu, sai suka ɗauka suka ji tsoro, saboda abin da suka gani na hatsari da nauyi. Amma ɗan adam sai ya yi ƙarfin hali kuma ya yi jahilci akan al'amuransa. Sa'annan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara cewa a cikin Suratul Mu'minun, aya ta 8, "Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un." Lallai su ne waɗanda suke riƙo da amanonin da aka ba su kuma suna cika alƙawuransu. Sa'annan a cikin wani hadisi, an Abdullahi bin Abbas radiyallahu an, qala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ayatul munafiqu thalathun, idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tu'mina khana. An karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, alamomin munafiki guda uku ne. Na farko, idan aka yi mai magana sai ya yi ƙarya. Na biyu, idan aka yi alƙawari sai ya saɓa. Na uku, idan aka ba shi amana sai ya ci, wato ya ha'inci. Sa'annan na uku, idan aka yi alƙawari da shi sai ya ci, wato idan aka ba shi amana sai ya ha'inta. Kun ga wa'innan abun ba su kamata ba. Sa'annan zantuttukan magabata na ƙwarai akan amana. Sayyidina Abubakar radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, mafi gaskiyan zance shine riƙon amana, sa'annan mafi ha'incan zance shine cin amana. Sa'annan an karɓo daga Abi Hurairata radiyallahu an, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, farkon abin da za a fara yi a cikin wannan al'umma, za a kusantar da ita, ita ce cin amana. Amana da kunya. To ku roƙi Allah, Allah ya ba ku amana. Allah ka ba mu amana. Sa'annan an karɓo daga Sufiyana ɗan Uyana, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, duk wanda bai da jari, to haƙiƙa ya riƙe amana, domin wannan amana shine jarinsa. Fa'idojin riƙon amana. Allah yana son mutum mai amana, sa'annan kuma mutane ma suna son mutum mai riƙon amana. Sa'annan da amana ne sama da ƙasa ta tsayu. Da amana ne ake samun nagartaccen mutum a gurin karatu, ilimi, kasuwanci, shugabanci, wakilci, alƙalanci da dai sauransu. Idan babu wa'innan, to haƙiƙa za a samu matsala a guraren nan. Sa'annan a duk inda aka samu riƙon amana da gaskiya, albarka da alkhairi za su yawaita a gurin. Nau'o'in amana. Nau'o'in amana suna ga su nan da yawa. Na farko, mutum ya zama mai riƙon amana. Idan a misali, ɗan uwansa ya ba shi sirri, ya zo yana ganin ba wanda zai ba shi wannan bayanin sai ɗan uwan shi. Ya ce, "Amma na baka wannan amanan, don Allah kar ka gaya ma kowa." Zai ce, "Insha Allahu ai ba zan gaya ma kowa ba." Bayan ya tafi, sai ya ji wannan magana a inda bai dace ba. Kun ga wannan bai yi amana ba. Sa'annan akwai amanan inda za a ba mutum ya rubuta.
A ce gashi nan an baka amana, zai yi rubutu ne amma kuma zai rubuta ƙarya, ya rubuta ba maganan nan ba haka ba ne. An ba shi amana ko zuwa ko gurin alƙalanci, an kira shi ya zo ya ba da shaidan gaskiya saboda wani abun ko kuɗi ko an ba shi wani abun, sai ka ga ya faɗa ba daidai ba. Gashi nan gaskiya ne amma abun sai ya faɗa ba daidai ba. Sa'annan sai amana wajen karatu, mutum ya yi riƙon amana idan aka ba shi shugabanci, misalin an ba shi makaranta, ya riƙe ta tsakani da Allah. Sai amana wajen bin dokokin Allah Maɗaukakin Sarki, shi ma amana ne. Kana ganin wannan gaskiya ne, amma saboda bijirewa Allah Maɗaukakin Sarki, sai kawai ka bijire mai, sai ka yi abin da bai dace ba, shi ma sai Allah ya tambaye ka. Riƙon amana a wajen ilimi, idan mutum Allah ya bashi ilimi, yana da kyau ya sanar da ɗan uwan shi, shi ma amana ne. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, duk wanda ɗan uwansa ya san abu na alkhairi bai tunatar da shi ba, to haƙiƙa wannan abun akwai matsala. Sa'annan a cikin wani hadisi yana ce mana, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mafi alkhairin ku shine wanda ya koyar da Alkur'ani kuma ya sanar. Kama a misali, mutum ya san karatu ko ba Alkur'ani ba da sauran dai littattafai ya san shi, amma yana ganin ba zai karantar da ɗan uwansa ba ko ba zai tunatar da wani ɗan uwansa ba, to haƙiƙa ya sani amana ne Allah ya bashi. Riƙon amana a cikin al'umma da suka gabata. An karɓo daga Abu Hurairata radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, wani mutum ne ya zo gurin wani mutum, sai ya saida mai fili. Ya saida mai fili, sun gama, ya ba shi kuɗin shi. Da ya ba shi kuɗin shi, sai ya zo filin, sai ya tsinci wata jaka. Da ya tsinta wata jaka, a jakan nan zinari ne. Sai ya koma gurin wannan wanda ya saida mashi filin nan, sai ya ce mai, ga jakanka, na tsinta wannan jakan ne a filin nan. Sai ya ce, ai ni na saida maka abin da ke cikin filin duka. Sai ya ce, a'a, ni fili na siya. Suna ta yarjejeniya, suna ta yarjejeniya, har suka je gurin wani malami mutumin kirki. Sai ya ce mai, Tom, ku dukan kuɗin nan kuna da yara? Sai suka ce, eh, muna da shi. Ɗayan ya ce yana da yarinya mace, ɗaya kuma ya ce yana da yaro namiji. Sai ya ce, to ku aura mai wannan yaron yarinyan nan, sa'an nan ku ciyar da dukiyoyin nan, ku ciyar da su daga dukiyoyin, sa'an nan kuma ku yi sadaka daga yaran. Hukuncin amana. Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam ya kasance yana da riƙon amana tun kafin zuwan Ƙuraishawa, tun kafin a sa shi, a ɗaura shi zuwa ga manzo, Ƙuraishawa suka mashi laƙabi da Al'amin, wato amintacce.
Sa'annan amana yana da matuƙar amfani a duk al'ummar da muke ciki. Mutum ya zama mai gaskiya, mai riƙon amana, a same shi duk abin da za a gaya mai, duk abin da za a ce mai, ya zo ya gaya maka sirrin shi, to bai kamata a ce a ji shi a wani guri ba, bai kamata a ji shi a inda baya son a ji shi ba. Ya kamata a ce amanan nan da ya baka, ka riƙe mai amana. Kar ka sake ka ce wannan amanan sabida ko zance kuna magana da wata, ai wancan ma ta zo ta bani labari, kin ji ga abin da ma ke damunta, ta gaya min gashi gashi. To idan wannan maganan ta zo ita kuma ta gaya ma ɗaya, duk gashi nan za a ji a ji haka har ya dawo gurinta, ba za ta taɓa jin daɗi ba. Amana yana da matuƙar amfani. Idan an baka amana, ka riƙe shi. Kuma duk mutumin da ya riƙe amana, al'amuran shi za su tafi daidai, kuma zai ji Allah ma ya ce zai so shi, sa'annan kuma mutane ma za su so shi. Kar a ce mutum a same shi da ƙarya, har ana cewa ai wannan ƙarya gare shi, ai da an same shi ma, kai da an yi magana ma za a ce kai waye ma wannan, ina za mu je mu kai, ai wannan maƙaryaci ne, ku daina ma mun maganan shi. Kawai da an ji wance kai tana da riƙon amana, ba ruwanta, ga haƙuri, ga riƙon amana. To yana da kyau a same mu da shi, a same mu da riƙon amana. An karɓo daga Sufyana ɗan Uyana, gashi nan ya faɗa, ya ce haƙiƙa duk wanda bai da jari to ya riƙe amana, ya samu babban jari duniya da lahira. Kar ka ce ko riƙon amananka ya sa mutane suna sa ka wani iri. Allah ma ya ce yana son mai riƙon amana. Kuma in dai mutum ya riƙe amana, mutanen nan suna ganin ko fushin shi suna ganin abu, haƙiƙa wata rana za su zo su ji shi suna son shi saboda yana da riƙe amana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku lamirce min abubuwa guda shida, ni kuma insha Allahu zan lamirce muku shiga aljanna. Na farko, ku faɗi gaskiya idan za ku yi magana. Mutum ya faɗi gaskiya duk maganan da zai yi, kar ya sake ya sa ƙarya. Ka faɗi gaskiya, abin da ka sani ka faɗe ta. To yanzu abin da muke ciki, idan mutum wai ba a ƙara ƙaryan nan ba, sai a ce ai ba a jin daɗi. Alhalin gaskiya ita ce magana mai kyau. Ya ce ku faɗi gaskiya duk maganan da za ku yi. Na biyu, ku cika alƙawari idan kun yi alƙawari. Kun yi da mutum za ku haɗu ƙarfe nawa, ya zo yana ta jira, yana ta jira. Wannan an saɓa alƙawari. Ku cika alƙawari. An yi da mutum za a je guri kaza, to kafin ma lokacin mutum ya shirya sai a tafi. Na uku, ku bayar da amana. Sa'annan duk abin da a ba da amana, in ka san wannan maganan gaskiya ce, amana ce, ka bayar da ita. Wannan amana ga ta nan, to a ba da ita. Aka ce ku bayar da amana inda aka ba ku, ku kiyaye farjinku, ku runtse ganinku, ku kame hannayenku daga cutarwa. Amana yana da matuƙar amfani. Gashi amana yana da matuƙar amfani. Allah ya ba mu ikon riƙe amanonin junanmu. Allah kuma ya ba mu ikon riƙe amanonin junanmu. Tom. Saboda haka Mu zama masu riƙe amana, mu zama masu riƙe amanan junanmu, mu zama masu gaskiya, mu zama masu cika alƙawari. Kar mu zama masu ƙarya, kar mu zama masu cutar da 'yan uwanmu, kar mu zama masu wulaƙanta 'yan uwanmu, kar mu zama idan mutum baya nan sai a ci naman shi. Mu zama masu amana a duk inda kake. Duk idan mutum ya zama mai amana, al'amarin shi za su tafi daidai kuma ba zai samu matsala ba. Allah ya ba mu ikon riƙe amana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa musulmi, kun ji gwalagwalan nasihohi da jawo hankali da gurin Sheikh Mu'allima Malama Maryam Muhammad Awal dangane da abin da ya shafi amana ko kuma insha Allah ta'ala a kusan ce ta tattaro abubuwa masu yawa, kamar yadda malamai suke cewa dukkan wani abu za a tattauna a kai shi labudda an yakuna mani'an jami'an. An gani, zan zo zan yi magana akan amana. To duk wani abu da yake da alaƙa da amana, insha Allah ta'ala ana so a halarto da shi domin kowa ya fahimci da kyau. Kuma malama batun gwargwado, Allah ta'ala ya saka mata da alkhairi, ta riga ta kawo mana abubuwa da yawa, sai dai dan tsaikon da aka dan samu kaɗan na abin da ya shafi ɓangaren sauti, wanda shi ya sa wasu abubuwan ana ci, wasu abubuwan kuma ana rasa su. Amma mu ne da muke ciki, alhamdulillah, mun ji gaskiya saboda mu muna kusa da ita, ko da amsa ko mu ba ta ɗauko ba, muna za mu je kai tsaye daga muryanta. Allah ta'ala ya sa mu cikin masu amana. Allah ka ba mu iko mu zama masu amana. Allah ka taimake mu a wurin riko da amana. A jama'a, al'amarin amana ya yi girma sosai, girman da ba za a iya misalta su jama'a. A wannan maudu'i maudu'i ne mai matuƙar girma. Ji dai irin bayanan da malama ta kawo akan abin da ya shafi amana. Abu na farko, malama ta kawo faɗin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nisa'i aya ta 58 ko inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl ko. A wannan Allah madaukakin sarki da kanshi ne yake umarni ga dukkan yan adam ko dukkan yan adam, kowa da kowa. Allah ta'ala ya amuru, yana umartar mu. An gane umarni na Allah madaukakin sarki, kamar yadda malaman usulul fiqh da qawaid fiqhiyya suka yi bayani, shine duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya ba da umarni, to wannan abun wajibi ne, matuƙar ba a samu wani wa ƙariya take da cewa na ba wajibi ne. Shi ne suke cewa al'amru mujarradun an al-qara'in, suka ce yufidu wujub ko. Duk lokacin da aka samu umarni daga Allah madaukakin sarki wanda ba a samu wata ƙarina da take ɗauke wannan abun ba daga wajibci, kai tsaye a wanda za a ce wannan abun wajibi. Saboda haka yanzu wannan ba wai ya kamata ba ne ko ana ganin mustahabi ba ne ko sunna ce akan wa riko da amana, wanda dole ne wajibi. An gane wannan?
Saboda haka dole ne wannan wajibi ne in ma ka san kanka, an gane? Domin dukkan mu nan kowa kowa sanin kanshi. Ni ɗin da nake magana na fi sanin ni wane ne, an gane? Ko da nake muku magana kun fi ni sanin ko su wane ne, ko kowa kowa sanin kanshi. To sai ka je ka koma ga ruwa, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ko an tuhasabu, ka yi wa kanka wa hisabi kafin nan da za a zo a yi maka wa hisabi. Sai ka zauna ka natsu daga wannan karatun da aka yi na yau, sai ka tsaya ganin shin wai yanzu ban ina da amana ko ban da ita. An gane? Idan ka gano eh lallai kana da amana, alhamdulillah, sai gode wa Allah, sai ka ƙara riƙe ta da kyau. An gane? Ba za ka ga wani ka gaya wa wani cewa ni ban da amana, a kai da kanka kai kanka hisabi. In ka gano yau ba ka da amana, to yanzu me rage? Akwai dama. An gane? Akwai dama kafin ranar da ce a toshe can ga wata kawa can. An gane? Kai ƙoƙari ka wa ka gyara. An gane? Kai ƙoƙari ka yi kanka kiyamun lai ko ka gyara ka zama mai wa amana. An fahimci wannan? Domin inda za mu kalla girman amana da yadda Allah ta'ala ya kambaba al'amarin amana, to mu kuma zuwa ga ayar da malama ta kawo mana a cikin suratul Ahzab, aya na 72, ko inda take cewa, inda Allah ya cewa inna aradna al-amanata ko ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha ko wa ashfaqna minha. Allah ta'ala ya ce wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Shi saboda girman amana, manya-manyan halittu na Allah maɗaukakin sarki, manya-manyan halittu na Allah maɗaukakin sarki guda uku, dukkan su an bujuro musu amana, amma kowanne ya ce a'a, wallahi wannan iya ce. Gane wannan? Allah ta'ala ce inna aradna al-amanata ala samawati. Allah ta'ala ya ce mun bujuro da amana ga sammai, ko ba fa sama guda ɗaya ba, samman nan guda bakwai, ko da jami'i Allah ba zai ya kawo samman nan guda bakwai. Kuma hadisin manzo Allah sallallahu ya tabbatar da cewa saman nan da ɗaya muke ganin ta, idan da za ka tattara duniya da motar da muke ci gaba ɗaya a jefa ta a sama da ɗayan nan, to yadda za ka gane girman sama ya fi nawa na ƙasa, to za ka samu kamar a ɗauki ƙwandala ne, an san ƙwandala dai a irin kuɗaɗen mu na da can ko, a ɗauke ta a je cikin falalan daji a jefa ta, haka da je ka ɗauko ta na raganta shin su wurin daji a jefa ƙwandala, a ce to je ka ɗauko wani ƙwandala nan sai ka sha aiki. To misalin sama ta ɗaya girman ta ya kai da aka tattara duniyar nan, dinar da duniyar nan da girma, ba Badara ba, ba Malali ba, ba Kaduna State ba, ba Najeriya, duniyar nan baki ɗaya a jefa ta sama ta ɗaya, sai ke kamar a ɗauki ƙwandala ne a cikin daji, a jefa a cikin daji. To ta biyu kuma ita kuma girman sama ta biyu ita kuma ta kai girman ta, ita kuma a sama ta ɗayan a ɗauke ta kuma sama ta ɗayan da muke ganin girman ta ɗin, ita kuma aka jefa ta a sama ta nawa? Ta biyu, ita ma kamar a ɗauki ƙwandala ne a jefa ta daji. To haka ita ma ta ukun ta fi ta biyun girma, haka ta hudun nan ta fi tawa ta uku, haka har ta bakwai. To ku duba girman nan nasu, amma Allah maɗaukaki ya bijiro musu da amana, fa bai an yahmilna ta ji an sani saboda girman wa amana. Inna aradna al-amanata ala samawati wal ard. Haka nan Allah ta'ala ya bijiro da amana ga wa? Amana da ƙasai. Ƙasan nan da muke ganin ga sanan daraka ce ita ma, ko ita ma daraka ce, za ka dinga yin ƙasa, kai dinga ƙasa, matakai ne guda nawa? Ita ma guda bakwai. Allah ta'ala ya bijiro da amana, amma ita ma tawa ta sha baya. Ina ba za ta iya ba.
Allah maɗaukakin sarki ya ƙara bujiro da amana gawa ga duwatsun duniyar nan. Ku kalli dutse, ka je ka kalli Zuma Rock kaɗai, shi kaɗai ka je kalle shi, ka je ka tsaya bakin shi gani ya kake ganin girman shi. To wannan ka je ka samu irin su dutsen Uhuru da wasu duwatsun da ba duk mun san su ba, ku kalle su. Zuma Rock kaɗai da wuya a duniya yana samun mutumin da ke girman Zuma Rock, ko akwai? Ni dai ban taɓa gani ba. Samudawa da ake kawo tarihi su ban san su ba, amma ban tunanin samudawa girman su ya kai girman wa? Girman dutse. Amma aka kawo musu amanar nan sun ma fuska ba. Ina. An gane? Saboda wa? Saboda girmanta. Amma wa hamala hal sarki dan adam. Ya ɗebo ka yi kenan. Allah ya gafarta mana ka yafe mana. ‘Yan adam, mu mutane sai muka tattaro ta, mu muka ansa. Wannan siyasa ya sa fasan shi sai haka kuma wani amana. Haula wala quwwata. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa amala al insan innahu kana zaluman jahulan. Saboda jahilci ne nawa na amana, shine hamdu da zai ce ku bayar amana. Saboda ya jahilci irin amana jama'a. To shi yasa jama'a duk mutumin da zai shi da amana, to wannan ba mutumin ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne. Saboda girman amana ya iya riƙe ta da kyau. To duk wanda ya riƙe amana, to shi yasa wannan yana da cikin abin da yasa ɗan adam ya samu daraja da karanci da girma sama da wa, sama da sauran halittu. Allah ta'ala ka ba mu iko riko da amana. Allah ka sa mu tsara amana da ke kawo kawunan mu. Amanar nan, babban malami Ibn Kathir ce innal amanata amat fi jami'il amanatil wajiba. Ce ita amanar nan ta gama dukkan abin da ya zama to wajibi akan ka. Ce wahiya nau'ani, sai ce nau'i guda biyu ce. Akwai nau'in amana ta Allah madaukakin sarki da muka ɗauko, shine mun yi alƙawarin za mu bauta masa, ba za mu haɗa shi da kowa ba. Wannan amana ce muka ɗauka ga Allah madaukakin sarki. Saboda ka duk lokacin da ka zama mashirki, ka zama mashirki, to yanzu ka tozarta ɗaya daga cikin amanar da ka ɗauko wa Allah madaukakin sarki. Ka ɗauko amana, ko in ce mun ɗauko amana akan za mu bauta wa Allah sau da ƙafa, ba za mu saba masa ba. Duk lokacin da kake saba wa Allah, gane cewa kai kana cin amanar Allah madaukakin sarki, domin ka ɗauki amana a wurin Allah cewa za ka bauta masa, ba za ka saba masa ba. Mun ɗauki amana a wurin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi cewa za mu masa da'a cikin duk abin da ya mana umarni masa ba, sannan duk abin da manzo sallallahu ya hane mu da shi za mu hannu, duk abin da manzo sallallahu ya ba mu labari za mu gaskata shi. Wannan amana ce akan mu jama'a. Sai mu duba mu gani ya mu riƙe amanan da ke ko haina akwai sauran gyara. Na'am, akwai sauran gyara ko babu? Akwai sauran gyara. To har yanzu akwai lokacin ƙoƙari gyara jama'a. Amana. Amana nan malamai sun ce dangane da mutane da suka ɗauko amanan nan sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda sun ɗauki amanan nan ta Allah Maɗaukakin sarki a bakin su, amma a zuciyarsu ƙarya suke yi. An gane wannan? Akwai waɗanda Kaddara kauniya ta tabbatar da mu ɗan adam da mun ɗauko amanan nan, amma da aka zo nan sai suka yi kiru da muzu, suka ce ina to ko ba san wannan ba, ba ma za su ɗauka ba. Ku zo ku bauta da suka ce a'a, ku je ku bauta musu, mu muna nan a kafiran mu. So ba su yadda ba da amanan nan, bayan kuma sun ɗauka lokacin da aka yi alamun zarra ko yau ma alastu bi rabbikum, domin kafin mu zo duniyar nan kakafin mu tun ranar da aka yi alamun zarra, Allah ta'ala sai da ya mu gaba ɗaya a wani lokacin da muka ɗauki amana. Allah ta'ala ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha me ba shi. To yanzu kun ɗauki amana nan kun yi da kada ku ranar alƙiyama ku zo ku ce ku kawai ku san wannan ba. Kafirai suka ce su ina ko ba ruwansu ba, ba za su bauta wa Allah ba, ba za su yi sallah ba, ba za su yi azumi ba. An gane zakka wannan duk neman a kwashe mana kuɗi ne da wayo ba wannan azumi so ake nuna mutane yin wa kawai ba san wannan ba. Bayan kuma a ranar alamun zarra kowa da kowa ya ɗauko wannan amana. Allah ka shirya da mu. Sai nau'in mutane nawa? Na uku su ne waɗanda suka ɗauki amanan kuma suna nan ba dare ba rana, hajarar majara, suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun kiyaye amanan nan. Su ne muminai. Shi yasa an ga kowa gurin wancan aya za ta tabbatar maka da wannan. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Saboda aya liyu'adhiba al-munafiqina. To Allah ta'ala ya yi domin ya azabtar da wa munafiqai maza wal munafiqati da munafiqai wa mata wal mushrikina da mushrikai waɗanda su sun ma ɗauka amana. Kaga su waɗannan munafikai su ne waɗanda su sun furta musulunci, sun yadda za su yi wa Allah madaukakin sarki biyayya a baki, amma a zuciya sun rufa wa kafirci. Su ne nau'in maciya amana na farko kenan. Nau'in maciya amana na biyu shine wal mushrikina wal mushrikati, su ne mushrikai maza da mushrikai mata. Su ina su suna nan addinin iyaye da kakanni, to yanzu suna nan. Amma sai Allah ta'ala ya ce su kuma wa yatubu Allahu alal mu'minina wal mu'minati, ko domin yawa ya karɓi tuban mu'minai maza da mu'minai mata. Fakana Allahu ghafurur rahima. Allah ta'ala ya kasance mai gafara ne ko mai rahama ne. Saboda haka daga wannan karatun da ya jama'a kowa ya zauna ya wa kanshi hisabi, ina ne ya yi daidai, ina ne ya saba. Inda kai daidai alhamdulillah ya gode wa Allah, inda ka saba ka ƙoƙari ka wa ka gyara, domin wannan amana ce ta Allah mun ɗauka ko wajibi mu sauke ta. A gane wannan? Wannan shi ne girman amana da Allah ta'ala yana mana ita cikin Alƙur'ani ne girma. Yana da cikin girman amana za mu ƙara fahimtar ta ɗabi'un manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kalla tun kafin a aiko shi ya zama manzo, manzo sallam ya siffanta da ɗabi'a ta amana. Shi yasa hatta kafirai ko suka sa mai suna al-amin, kamar yadda malama ta kawo mana wannan karatu. Haka ne ya zama al-amin saboda me? Amana. Ko da aka aiko shi ya zama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kafirai da sai sun karɓi musulunci ba, amma kuma amana nan har ila yau a haka ɗin nan za ka ɗauka suke yi, suna ba da wa amana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya tabbatar maka da wannan, lokacin da kafirai suka shirya kashe manzo Allah ko wa idh yamkuru bika alladhina kafaru Liyuthbituka aw yaqtuluka aw yakhrujuka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Sai lokacin da kafirai suka shirya ya za a yi manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce a bai shi, wasu suka ce a kore shi, wasu suka ce a kashe shi. Kashe ya ga ittifaqi kashe shi za a yi. Aka yi ittifaqi kuma yanzu to in aka tura mutum da ya je kashe shi, to me zai faru? Sauran ƴan uwan shi kuma dangin shi za su je su farwa wannan da ya kashe su ɗauki fansa. Sai aka ce to kowace ƙabila sun ta kawo wani wannan wato da wannan matashi mai ji da ƙarfi, mai ji da kansa ƙwaya ɗaya. In ya zama to duka ƙabilu kowa ya kawo guda ɗaya, sai a je su haɗu gaba ɗaya su kashe shi. Saboda haka ƴan uwan nan za su tunkara su gaba ɗaya su yaƙe su, ba za su yaƙa ba. An gama shirya wannan, Allah ta'ala ya masa wahayi, ce maza maza kuka tashi da wa ka buga maza ka hijira koma ina? Madina. A wannan lokacin kuma su kafin da suka shirya wannan ba akwai amanoninsu a hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suke maka wannan dan ka gane girman amana, manzo sallallahu ya san girman amana ba abu ba ne na wasa. Ga shi wurin da shi za su kashe shi, amanoninsa ne ba a hannunsa, amma a haka bai yadda ya duk da fargabar ga shi kashe shi za a yi. In ni ne da kai a kake ganin za a yi? Eh, wanda amana shi ke hannunka yanzu ga shi an gawa ga na zo zai kashe ka, ba guda ya kawai shi ba, amma wallahi manzo sallallahu bai haka ba, saboda ya san girman amana. Sai da ya tsaya ya kirawo Ali bin Abi Talib, ya tattaro amana nan ne ya ce kaji kaji abin da yake faruwa, mutanen sun shirya su kashe ni, saboda haka haƙoƙin su da ke hannuna, saboda haka gashi wannan nawa ne, in ya zo ka je ka bashi, wannan nawa ne ka bashi, wannan nawa ne, wannan dai kawai masa bayani kaf, ana ta fara shi an toba za a kai shi, amma bai ya tafi kuma sai ya gama saukewa wannan amana da ke hannunsa. Sai da ya gama badawa, sannan ya fara azma nawa yake yin hijira, saboda girman amana jama'a. Jama'a, amana ba abu ne na wasa jama'a, lallai mu kula da amana. Kisa guda ɗaya da zan kawo mana akan abin da ya shafi amana da bai insha Allah ta'ala sai mu shafa fatiha. Umar bin Khattab radiyallahu ta'ala an, kun san da yadda Umar Faruk, an gani annabi sai da insha Allah ya tabbata a gare shi, sai da ya sa mashi al-Faruq. Me yasa? Li'annahu yufarriqu bainal haqqi wal batil. Shi kawai gaskiya ce a faɗe ta kawai, ko ni ɗacin ta. Wanda asalin sai Umar bin Khattab ce duk hanyar da sai na Umar yake bi, shi ma bai so hanyar, yana jin tsoron bin wannan hanyar. Yasa da aka samu wani munafiki mai baƙin zuciya da baƙar aniya, ya zo ya ce mu ƙofar da sai da Umar yake bi ba za mu yi ta waye mun kenan. Sai wani ta ce Allah ya maka rahama sai na Umar, ce shedanu manzo suna tabbatar da cewa ba sa bin hanyar da kake bi, to ka mutum ma ba za su yi bi ba. Ko ka mutum ma suna jin tsoron bin hanyar ka. Sai na Umar lokacin da yake khalifa ya kasance baya iya bacci jama'a, da dare yana zagayawa, yana zagayawa ya gani me al'umma ke buƙata, me ya kamata in yi musu, menene menene. Ya zo ya yi nasiha akan amana, ya ba da doka akan duk wanda aka kama shi wa ya ci amana a mai mummunan hukunci. Ya zagaya, ya zagaya, ya zagaya. To a garin Madina akwai wani cin amana da ake yi na 'yan kasuwa. Za su ɗauko nono suna sai da sai a je a haɗa nonon da ruwa, sai ka zo ka sai shi a matsayin duk nono. Wanda wannan ko yanzu a wurin 'yan kasuwa wannan daidai wanda Allah ne ya hawa. Amma kowa a galibin shi na kasuwanci akwai nau'in cin amana da yake.
Sai na Umar yana zagayawa, ya zo wani gida, sai ya ji wata mata take sai da nono tana cewa da ƴarta, ɗauko nono nan ki ƙara zunduma mai ruwa inda zai ƙara yawa, ka samu riba da yawa. Ce mama, kuki sai da Umar ya yi wa ya yi nasiha ba, ya ce duk wanda aka kama shi na yin wannan za a hukunta shi. Ce ke Allah ya haɗa mu yanzu, sai kuma yana ganin mu ne, yana ganin mu yanzu, ai baya nan, nan daga ni sai muna gida, zai ga mu ne. Je kawai ki samu ruwa, kawai ki haɗa mu ruwa. Yarinyar ta ce, ya Umar, in kana Umaru la yarana fa inna Allah yarana. Ko a wata wani fa inna rabba Umara yarana. Idan sai na Umar baya ganin mu, kai Ubangiji Umar na ganin mu. Sai na Umar wannan abin ya daure masa kai. Shi wannan yarinyar kuwa mutum ya kirki ce, mutum ya kirki ce. Karatun da malam ce amana tana sawa al'umma su soka. Wannan ya sa sai da kuma ya ga ya za a yi a cikin ‘ya'yansa ɗaya daga cikin su ya aure wannan yarinya. Wannan ya sa da gari ya waye, ya sa aka bincika mai wannan gida, aka tabbatar mai da wannan yarinya. Sai ya nemo wa ɗansa auren wannan yarinya, kuma ko suka bai shi. An gani? To ko da aka wada yawon ɗansa ɗin da ya aure wannan yarinya, ta haifi ‘ya'ya guda biyu. A cikin ‘ya'ya guda biyu da aka ba, aka sa ɗaya Hafsa, ɗaya kuma sunanta Laila. Wannan Laila da ta yi girma ta auri Abdulaziz bin Marwan, ɗan ɗan Marwan bin Hakam. An gane? Da ta auri wannan Abdulaziz bin Marwan. An gane? Abdulaziz bin Marwan. To ita Laila kuma sai ta haifi ɗa mai suna Abdullahi bin Abdulaziz. Wanda wannan ku je zan baku a iya nan, ku je ku bincika tarihin wane ne Abdullahi bin Abdulaziz. Za ku ji yadda aka yi adalci a zamaninsa, za ku ji yadda amana aka riƙe amana a lokacinsa. Ku je ku bincika tarihi. An gane wannan? Allah bar jagora. Jama'a, manzo sun yake ce mana a duk lokacin da aka tozarta amana, fantazir sa'a. Idza bayyat al-amana, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce fantazir sa'a. A duk lokacin da aka tozarta da amana, aka mutu ba a kula da al'amarin amana, kowa cin amana yake yi, to a jira lokacin tashin kiyama yayi. Allah ta'ala ka shirya da mu, Allah ka tsare mu, Allah ka ba mu ikon riƙon dawa da amana. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.